Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rashin Jituwa. Na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemon. Wanda ake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel. Wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Washe gari da misalin ƙarfe 10 jirgin su Mira ya daga zuwa Dubai. Akan idanun Fina, wacce ita ma da alama tafiyar za ta yi. Lota, ki kwantar da hankalinki. Ina ce ki da bakin kika ce min kin haƙura da san shi. Ni Daddy na haƙura, ta amsa cikin goge ƙwalla. To sai ki cire damuwa, wannan kukan kuwa ban ga amfanin shi ba. Ina miki fatan in kin je Allah ya haɗa ku da Abdulmalik. Allah ba amin ba Daddy. Idanu ya kafe ta da shi, ta da fuska ta ce, "Ni wallahi ba na son shi, zuciya ta mutum biyu take so, wato Uwais da Asim, kuma daga kansu ba ta sake son wani." Kamo hannunta Daddy ya ce, "Safina, ki sani ni ɗin nan na fi ki san abin da zuciyar ke muradi. Amma wallahi ina son ki da ɗan amini na sama da mutanen da zuciyarki take muradi. Na haka nake roƙon ki da ki kula shi ba don ni ba sai don karamcin mahaifansa a kanki." To shikenan Daddy, zan yi ƙoƙari na ga na soma san shi kafin lokacin da zan dawo. Yauwa daughter, ko kefa? Daddy, one week zan yi masu sai na wuce umara in yi 2 weeks, sai in sauko a Yola shi ma na yi sati ɗaya, ka kenan wata ɗaya zan yi na dawo gida. Allah ya baki ikon yi cikin kariyar Ubangiji. Amin Daddy na. Kimanin minti 30 da tashin jirgin sa Asim, ita ma na Sifina ya daga zuwa ƙasar Cameroon inda za ta kai wa aminin daddyn nata ziyara. Rayuwa mai cike da jin daɗi gami da kwanciyar hankali Mira da Asim suke gudanarwa a Dubai. Duk da yawan hidindimun kai kawo tsakanin wannan kamfani da wancan kamfani yana hana wa Asim samun lokacin zama da iyalansa, amma hakan nan in ya dawo da la'asar ko magariba za su shirya zuwa yawon shaƙatawa, musamman irin wuraren teku, saboda Mira ma'abociyar son ganin ruwa ce. Wannan tafiya ya kuma ƙara musu fahimtar juna da kuma shaƙuwa. Sannan son su da ƙaunar junansu ƙara bayyana ake yi ga junansu. Ita kanta Mira bata sanya aka yi ta fidda masa da soyayyar nata ta haƙiƙa ba, sai dai samun kanta ta wurin ƙwarewa a iya furta mishi kalaman soyayya masu narkar da ruhi. Sam shauƙin ƙauna ta sanya sun manta wata fargabar da ke jiransu a gida. Sun ƙara kyau da haske, sai kamanninsu da juna ya kuma fitowa. So da yawa in sun fita mutane sukan tambaye su ko su ɗin 'yan biyu ne. Cike da tsokana Asim kan amsa da i, yayin da Mira take cika dam da haushi wai ya maida ta tsohuwa. Shi dai dariya yakan yi mata. Daga cewa sati 2 za su yi, sai ga sai da suka shafe sati 5, domin har kayan da ya tura sun ƙare, Anas ya sake turo mishi kuɗi don ya kuma turo wasu. Yana kwance da ciki a saman gado, wani aiki yake son kammalawa. Ta shigo tana waya. Zama ta gefensa ta kallo. Da kallo ya bi ta, ya jijjiga kai cikin rintsa idanuwa ya furta, "Ke dai ko da yaushe burge ni kike yi, bana tsufa da kallon ki." Gira ta ɗage masa cike da murmushi ta kau da kai. Shi ma kau da kai ya yi mai da hankalinsa kan abin da yake yi, amma sai dai sam ya kasa fahimtar komai. Sam yana sauraron ta inda ya fahimci da Ammi take yin wayar. Rufe laptop ɗin yayi, ya matso ya kwantar da kansa a kafaɗarta tare da zube hannayensa saman hannayenta. Kallonsa ta yi ta saki murmushi don ta gano inda ya dosa. "Ammi, ga yayan." "Ban ce miki ina neman sa ba mamana." "Ammi, mun yi miki laifi ne? Kin ci gidanku na ce mamana, ni za ki yi wa bariki?" "Ammi, ki yi haƙuri don Allah. Ke ni ba wannan magana ce ta dame ni ba, tunda dai na ji lafiyar ki shikenan. Amina, afuwar ki shine ganin hasken mu. Ko me yayi zafi maganin shi haƙuri. Na ji ba namijin naki Suda sarkin ya tsara zance." Dariya ta sanya tana mai furta, "Godiya muke amun mu." Sai ta manna mishi wayar a kunnen Asim, da idanu ta mishi magana. Sauke numfashi wanda har Ammi sai da ta jiyo shi. "Amina, kuna lafiya? Wannan abin da ya shafe mu ne yaro na." Jinyar da ta amsa ya san har yanzu bata wuce ba. "Afuwan Ammi, ba dan ni ba. Asim, baka kyauta mun ba. Ka sanya ni cikin ruɗani, na rasa ta hanyar da zan bi na sanarwa da sabbinka. Daga ni sai dan uwanka Abdul muke ta nuku-nuku da zancen. Ammi, ki min rai ki samu mafita kafin mu dawo. Na san lokacin zuciyoyi sun yi sanyi." Ja'iri, wallahi ka shayar da amunka mamaki. Amma ba komai, Allah ya ci gaba da tsare min ku ya kuma dawo min da ku lafiya. Amin Ammi.
Amanar ɗiyata nake buƙata ka ci gaba da riƙewa domin ita ɗin masoyiyarka ce ta haƙiƙa kuma matar sirri mai son farin cikin ka fiye da nata. Sai ka hankalta. Bata jira amsarsa ba ta datse wayar. Shiru yayi, ya san ba zai taɓa daina da ya sani ba. Share share kawai yayi, wannan alamar shi ke nuni da Ammi ta wuce. Kawai dai tana ɗan mana dakiya ne. Rungume ta yana mai furta, ke rufin asiri na ce gaba da baya. Don haka kamfanin sarrafa ɗanyen gyaɗa na Kaduna ya zama mallakin ki Jawairiya halas malak. Kankame shi ta yi ta kasa magana. Burina ki ta haƙuri da lamurana tare da shige min gaba. Farin ciki ya ta samuwa a rayuwata. Insha Allah ni da kai mutuka raba, na gode sosai, Allah ya bar mu tare. Amin diyar Ammi kuma maman su Umma. Rayuwar da suke gudanarwa abu ce mai burgewa ainihin, domin da zarar Asim ya dawo to lokacin Amira baki ɗaya komawa yake lokacinsa. Wata rana sai dakatar da ita ake yi wurin hidimta masa. Wata irin ƙauna take gwada masa wadda yake jefa shi cikin mamaki, domin lamarin ne da bai taɓa tunanin zai faru ba. Lalle ya amince in ƙiyayya ta yawa wata rana ƙauna mara adadi take juyewa, kamar yadda tasu ta yi. Satinsu 6 a Dubai Asim ya kammala tura dukkan kayan da ya oda zuwa gida Najeriya. Na haka washe gari suka bar ƙasar zuwa ƙasar mai tsarki don yin aikin umara. Nan ma satin su 2 suka yi haramar dawowa gida. Ana jibi za su koma suka fita yin tsaraba, ga su dai cikin Larabawa ma'abota iya soyayya. Amma dai yadda suka gifta sai sun burge mutane, saboda yadda Asim ya rungumo ta ta manna a jikinsa haka suke tafiya, suna hira cike da nishaɗi. Alfaharin Asim, baki da lafiya amma kika sanya muka fito, ya ce da ita yana mai taɓa wuyanta. Ya yi zazzaɓi ne fa kawai, kuma in na biye masa to sai mu kai har wani satin a haka, alhalin ina ta son ganin iyayena. Ga bebi yayi da kuma sa'an tilibuna. Sannu kin ji? Yanzu mu gama mu je ki ga likita. A'a na warke, ya ta furta da sauri. Hancinta ya ja ce, matsoraciya, to ai ba a ce allura za a yi miki ba. Ni dai ba zan je ba kam. To an gama haske na. Dukan wasa ta sake masa suka saki murmushi. A hankali Fina ta ƙara wurinsu ta ce, Ummun Haiba, ku dai ba kwa gajiya da soyayya. Cike da mamaki suke dubanta, ta ɗage musu gira ta kuma cewa, ga yayana kuma wataƙila ya zama abokin rayuwata. Sunansa Abdulmalik. Ta nuna musu wani matashi Black Beauty da ganinsa ba zai wuce sa'an Asim ba. Hannu ya miƙo wa Asim suka yi musaba, yayin da Mira kuwa suka rungume juna da Fina. A tare suka nufi masaukin su Mira. A nan suka gane ashe ma masaukin su ɗaya domin benaye suna kallon juna. Wani abotaka mai ban sha'awa ya sarku tsakanin Asim da Abdulmalik yayin da Mira da Fina suka ƙara fahimtar juna. Kwatancen da Mira ta yi ma Fina a baya, wannan karan ita Fina da kanta ta kuma jaddada shi. Ganin irin kulawar da Abdulmalik ke ba Fina suka tabbatar da cewa ta yi dacen samun miji na gari wanda zai zamo mata matakin da bakin cikin rayuwarta zai disa shi. Ranar tare suka yi dina cike da nishaɗi. Fina sai tsokanar Mira take yi da mai ciki saboda karatun fannin health ta yi. Ita dai dariya take yi kawai domin ita da kanta ta fahimci hakan. Ganin watan da ya wuce bata yi period ba. Ga kuma canje-canjen da take ji a jikinta. Bayan sun dawo daga raka su, Mira ta shiga wanka. Ko da ta fito tuni zazzaɓin da take daure masa. Tuni zazzaɓin da take daure masa ya taso, sai rawar sanyi take yi. Ko loshin kasa shafawa ta balle a kai ga sanya rigar bacci. Zubewa ta yi saman gadon ta kudindine cikin bargo. Ba abin da take iya furtawa sai hailala. Dali, ina ganin abokina Hassan zan bar wa ke tunda na fahimci har yanzu zuciyarki tasa ce. Ba zan so in auri gangar jiki ba, amma ruhinki na ga waninsa. Sak ta tsaya riƙe da handle ɗin ƙofar masaukinta. Zuciyarta sai bugawa take yi, ta ma rasa wani mizani za ta auna maganar tashi. Matsuwaye kamar zai rungume ta, ta yi saurin ja da baya. Sorry, ba nufi na kenan ba, dan kin fi kowa sani irin tsantsani na akan aikin alfasha. Dagowa ta da hanzari ya kanne mata ido ɗaya cike da tsokana. Nuna shi ta da yatsa, kai ma ɗin haka kake ashe, to bari ka ji, ita ma Safina tana da tsantseni fiye da tunaninka. Don haka ta haƙura da auren wanda ya kasa yarda da ƙaddararta. Kuma ka sani Asim baya duniyar Fina. Yes, a da can na so shi, sanda ba zan iya kwatanta shi ba, amma yanzu alhamdulillah. Zuciyar Fina ta yi wasai, babu ɗigon burbushin son shi a tare da ita.
Illa irin soyayyar nan ta zumunta, domin ina jin ƙaunar matar Samira tamkar iyaye ɗaya muka fito. Don haka na haramta kaina aurensa. Shiru suka yi, shi fa wasa yake yi mata, amma sai ya ga ta fusata. Sannan na gode da abin da kai mun, ba zan taɓa manta da kai ba a rayuwata. Abdulmalik, kai ne namiji na uku da na ba zuciyata, amma sai dai kash, ban yi dacen ka amshe ta da zuciya ɗaya ba. To bisa haka nake sanar maka jibi insha Allah in ya so gida Najeriya zan wuce, ba zan bi ka Cameroon ba. Kuma ina mai yi ma albishir, insha Allah in na koma sati 2 masu zuwa zan ɗaura aure da wanda ya sanadin watsewar martabata. Abin tunƙawon kowace ɗiya mace. Ka kenan ba shi da bakin yi min gori tunda shi ya farke kayansa. Ta kai ƙarshen maganar fuskar ta baya ba fallasa. Dafe kansa Abdul ya yi, jiri ne ya ji yana ɗiba sai ya hanzarin dafa bango. Ya dago cikin jan idanu ya ce mata, mene miki da zafi da har kika iya tsayawa kina ci min mutunci? Shin laifi ne dan na soki har na mance waye shi? Shin laifi ne dan na soki har kuma na dan sako miki wasa da wanda da alaka ta haɗa ku? Shin dama so yakan koma kiyayya irin haka? Shin me zaki yi da Uwais da har zaki wulaƙanta ni a kansa? Buɗe ƙofar nata ta ta shige don ba ta da lokacin sauraron tambayoyin nasa masu kama da rainin wayo. Wani ƙarfi ne ya zo masa ya tura ƙofar da ƙarfi ya bi bayanta. Ja da baya ta, jikinta ya soma rawa, ganin sa ta tamkar baya hayyacinsa. Kamo ta ya soma jijjiga ta cikin fushi. Ya ce, cewa ne na ina yin miki wasa shine zaki min irin wannan hukuncin? To wallahi baki isa ba. Cameroon za mu koma, kuma washe gari da mun koma za a ɗaura mana aure. Sai in ga ta inda zaki koma wa gidahumin yaron da ya yi sanadin afkawarki da mahaifanki cikin tashin hankali, mara tunani kawai wacce bata san me santa na hakika ba. Ya sake ta ya fice tare da bugo mata ƙofar. Zama ta yi murmushi ɗauke akan fuskarta. San kalaman nasa ba su ɓata mata rai ba. Dama ta yi masa haka ne don ta gano limit ɗin da soyayyarta ta kai a cikin zuciyarsa. Sai gashi kuwa ta yi nasarar karanto komi. Allah dai ya bar mu tare Abdulmalik ɗina, ina son ka biye da san da na yi wa wasunka bisa kaddara. Ta furta tana mai fadawa saman gado cike da farin ciki. Sai da Mira ta kwashe kimanin awa ɗaya sannan sanyi ya sake ta. Sai kuma zafi ne ke fesowa a jikinta. Ta sako a hankali ta shiga toilet. Jini ta gani yana ɗigo mata ɗis-ɗis. Ya salam, ta kira sunan Allah cikin ranta. Fitowa ta ta gyara kanta ta koma ta kwanta tana tunanin abin da ya ɗauke wa Asim hankali haka da har ta kusa mutuwa bai sani ba. Cikin barci ta ji mutum kusa da ita. Kuka ta saka masa adi duk ya ruɗe, sai tambayoyi yake jera mata. Cikin kukan take bashi labarin wuyar da ta sha da kuma jinin da ta gani. Ya Allah, wallahi ban sani ba, ina can ana ya riƙe da rigimar. Wayan sanya baki Bina ta aure shi. Shine nake bashi baki da ya hakura saboda ta samu miji. Wayyo yayi, mara ta ciwo take mun. Ihun ta cikin kuka ya ƙara katse shi. A hanzarce ya sako ya janyo dogon hijabin ta ya sanya mata tare da ɗaukan ta. Cak yayo kasa da ita. Duk da ciwon da ke nukurkusar ta bai hana ta cewa, ya please ka sauke ni, da mutane a waje za mu zama abun kallo. Allah zan iya tafiya. Sai kuma ta ƙara sakin ihu tare da kankame shi. Banza ya da ita, ganin haka sai ta lulluɓe fuskar ta a jikinsa. Tafiya yan mintoci ya kashi wani asibiti mai zaman kansa da ke kallon masaukinsu. Cikin ƙanƙanin lokaci likitoci suka gano cikin da take ɗauke da shi ne yake son fita. Ba tare da ɓata lokaci ba suka yi dabarunsu suka shawo kan matsalar. Sannan suka shaida a Asim ba a son yawan takurawa mace a irin wannan yanayin, kuma ba a son yawan aiki. Sai ya ji ɗan kwari ya cika kamar wata 4, lokacin ya soma kwari, don yanzu kwata-kwata satinsa 2. Ya ji daɗin samun karuwar da suka yi, sai dai ya yi musu korafin yana son su koma ƙasar su jibi. Suka ce sai ta yi sati 2 a hannun sannan za su ba ta sallama. Kulawa ta musamman Mira ke samu daga wurin likitocin, sannan a gefe ga kulawa mijinta wanda ya fi komai yi mata daɗi. San baya son ta motsa ko nan da can. A koda yaushe yana tare da ita. Cikin kwanaki 2 ta amsa kiran gaisuwa daga dangi har ta gaji, kuma abin jin daɗi duk ta waya Asim suke gaisawar saboda wayarta ba ta tare da ita.
Sanadin ciwon ta Ami ta sake da Asim. Bini bini za ta kira shi ta ji a jikin diyarta. Haka su Umma duk sun sake da shi, ba su nuna mishi komai ba duk da Ami ta riga da ta sanar da su. Asiya da Amira tare da wajajen su ma ba bar su a baya ba, domin cewa suka yi kafin sati biyun da za a sallame su za su zo ganin ta, daga nan sai su yi umara. Cike da ɗaukin ganin yan uwanta kuma Aminan take cewa Asim, ka ce su zo min da bebi Haiba. Kallon kin haukace ne ya sauke mata. Da faɗa goshin ta ce washe Allah na manta ba ta tare da su. To ka sanar da Anti Lubna ta zo ita ma tare da ɗiyata. Ba zan ce ba, kawai ana zaman lafiya zaki sanya hankula su tashi, ki dai warke mun koma sai ki ɗauke ta da kanki, tunda alamu ya nuna ba za ki ba anti kyautar ɗiyar taki ba. Haɗe rai ta koma ta kwanta tare da juya mishi baya. Murmushi ya ba tare da ya kuma ce mata komai ba ya fice daga ɗakin don samo mata abin da za ta buƙata. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.